Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Yau ranar ta kasance ranar Lahadi ne. Minal ce da Yaya Aliyu a harabar gidansu da aka keɓance don buga table tennis da kuma basketball. Sanye suke da kayan sport kalar sararin samaniya. A gefen su Ummi ne da Abba da Z Baby zaune a kujerun da aka tanada don hutawa. Yanda suke buga basketball din ne zai tabbatar maka da cewa ƙwararru ne a wannan fannin. Yaya Aliyu ne ya jefa ƙwallon a cikin raga, ya buga tsalle yana faɗin "Go." Su Abba ne suka fara tafa hannayensu. Ganin haka ya sa Minal ƙoƙarin ƙwace ƙwallon, amma Yaya Aliyu sai wana ta yake yi. Haka Yaya Aliyu ya ƙara jefa ƙwallon a cikin raga yana faɗin 2-0. Wannan shine ya ƙara wa Minal ƙaimi gurin ƙwatar ƙwallon, wanda hakan ya sa ta yi nasarar karɓar ƙwallon daga hannun Yaya Aliyu. Cikin sa'a ta samu ta jefa ƙwallon a cikin raga, da murna a fuskarta ta kalli Yaya Aliyu, wanda har dimple ɗinta sai da ya lotsa. Tafi su Ummi suka yi mata yayin da Abba ya yi mata alamar jinjina da hannunsa. Haka suka ci gaba da buga game ɗin nasu cikin nishaɗi. Ganin Yaya Aliyu ya ci ta har biyar, ita kuma tana uku, hakan ya sa ta ce a bar game ɗin haka su koma table tennis saboda ta fi ƙwarewa a can. Da farko Yaya Aliyu kin amincewa yayi saboda ya san a wannan fannin ta fi shi ƙwarewa. Sai da Abba ya masa magana sannan ya yarda, suka dawo suka fara buga table tennis ɗin. Bugawar farko Minal ta ci shi a game ɗin, sai da ta yi masa ci uku kafin ya samu ya ci ɗaya. Sai ta ƙara cinsa ne ta kalle shi cikin cewa ta ce, "Yaya Aliyu, na gaji, mu bar game ɗin nan a haka mana, tunda kaga ka ci ni wasa a basketball, ni kuma kaga a table tennis na cika, kaga kenan 50-50." Dariya ce ta so kama shi ganin yadda ta mararece, amma ya gintse dariyar ya ce, "Ban yarda ba, sai da kika ga ina ƙara ci sannan zaki ce min wai kin gaji? Ai idan kin ga na haƙura to ni ma na rama cin da kika yi min ne." Ƙara cewa ta yi ta mai da kallonta ga Abba, tana jiran yayi wa Yaya Aliyu magana dan ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Abba ne ya taso daga inda yake zaune, ya riko hannunta ya ce, "Well done, my Minal. Aliyu, a haƙura da wannan game ɗin haka tunda dai yarinya ta ta gaji." Yaya Aliyu ne ya galla wa Minal harara ya ce, "Abba, wannan fasalin wayo ne kawai." Ummi ce ta yi dariya ta ce, "Alhaji, mun dai gano ku kai da Minal kun tsorata ne kawai." Murmushi Abba ya kalli Minal ya ce, "Mun yarda tsoron muka ji, ai tsoro halal ne, amma kam game ya tashi." Shi ma Yaya Aliyu zuwa ya zauna ɗaya daga cikin kujerun. Wani towel Minal ta ɗauka ta goge fuskarta, kana ta ɗauki ruwan da ke kan tebul ta tsiyaya a glass cup ta miƙa wa Yaya Aliyu, sannan ita ma ta tsiyaya ta sha. Gaba ɗaya suka miƙe suka nufi cikin gida. Ɗakinta ta wuce kai tsaye, ta cire sportwears ɗin da ke jikinta, ta ɗaura towel, ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa ta fito. Shigar ƙananan kaya ta yi, kasancewar ta fi son sa akan traditional kaya. Kwantawa ta yi a tafkeken gadonta, ta ɗauki remote da ke gefen gadon nata ta ƙara speed ɗin AC. Sai ta kwashe kusan awa 2 tana bacci kana ta tashi daga baccin da take yi. Banɗaki ta shiga ta wanke fuskarta ta ɗauro alwala, kasancewar lokacin sallar la'asar yayi. Sai da ta yi sallah kana ta ɗauki wayarta ta saka flat shoe ta sako main palo. Sanda ta sako falon babu kowa, don haka ta kunna talabijin ta kamo tashar Arewa 24 ta fara kallo. Hankalinta ta mayar akan wayarta da take chatting. Shigowar Yaya Aliyu falon ne yasa ta mai da hankalinta gare shi. Kusa da ita ya zo ya zauna yana sakar mata murmushi. Ita ma tsadaddan murmushin take ta sakar masa, kana ta ce, "Yaya Aliyu, kai fa nake jira." Ya ce, "Gani my sister, me kike buƙata?" Minal ta ce, "Outing nake so mu fita. Yau na gaji da zaman gidan nan wallahi." Yaya Aliyu ya ce, "Okay, bari na shiga na watsa ruwa sai na fito mu tafi." Bangaren sa ya nufa, kana ta mai da hankalinta gurin talabijin din. Sai da ya ɗauki minti 30 sannan ya fito cikin shigarsa ta ƙananan kaya. Ya ce, "Minal, na shirya, za mu iya tafiya." Mikewa Minal ta yi ta ce, "Ba ni minti 2 Yaya Aliyu, bari na je na ɗauko mayafina." Yaya Aliyu ya ce, "Kar ki damu, ina nan ina jiran ki." Bata ɗauki lokaci ba sai ga ta ta dawo. One transparent ɗin after dress ta ɗaura a jikinta yayin da ta yafa mayafin after dress ɗin a kanta. Ta ce, "Yaya Aliyu, na shirya." Ya ce, "Okay." Miƙewa ya yi suka nufi ɗaya falon suka sanar da su Abba cewa za su fita. Ganin fitar da za su yi ne ya sa Zibebi ta sa rigima wai sai ta bi su. Minal ce ta canja ma Zibebi kayan jikinta kana suka fito da niyyar tafiya. Fatan a dawo lafiya su Abba suka yi musu da gargaɗin kada su daɗe kasancewar yamma ta yi. Wani babban gurin hutawa suka tafi wanda 'ya'yan masu ido da kwalli a garin Abuja ne ke iya zuwa gurin. Keɓantaccen guri suka samu suka zauna kasancewar Minal ba ta son hayaniya. Ordering ɗin drink da snacks Aliyu ya yi musu kana suka zauna suka fara Hira. Yawancin hirar tasu akan labarin karatunta ne Yaya Aliyu ke tambayar ta, tana bashi amsa. Challenges ɗin da ta fuskanta a ƙasar da kuma yadda ta yi missing ɗin ƙasar gaba ɗaya, haka take ta faɗa masa. Ƙarfafa mata gwiwa yayi akan aikin da za ta fara da yadda za ta yi haƙuri da mutane. Kasancewar karatunta dole ne ta yi alaƙa da mutane in a friendly and polite way, da kuma haƙuri da mutane kasancewar ta marasan hayaniya. Sannan ya nuna mata ta riƙe aikinta da gaskiya da yin adalci da faɗar gaskiya komai ɗacinta, saboda yanayin karatun nata akwai haɗari a ciki. Ta ji daɗin shawarwarin da Yaya Aliyu ya dinga bata don ya ƙara mata haske sosai akan yadda yanayin mutane yake zuwa da yadda za ta cimma nasara a ayyukanta. Godiya ta yi masa akan shawarwarin da ya bata, ta kuma tabbatar masa da cewa za ta yi amfani da shawarwarin da ya bata. Haka suka ci gaba da hirarsu cikin walwala. A cikin hirar ne Yaya Aliyu ya ce, "Minal, ki faɗa min dukkan abin da kike so na baki a matsayin gift." Ƙayataccen murmushi ne ya bayyana a fuskarta, ta ce, "Addu'ar ka nake nema, Yaya Aliyu, wannan kaɗai ita ce kawai abin da nake so daga gare ka." Shi ma murmushin yayi jin abin da Minal ɗin ta faɗa, kana ya ce, "Bayan addu'a sai ki faɗa min wani abun ko?" "Shi kaɗai kawai nake buƙata a gurin ka, Yaya Aliyu, saboda a yanzu babu wani abu da nake buƙata na jin daɗin rayuwa. Abba da Ummi da kuma kai Yaya Aliyu kuna mun komai da nake buƙata a rayuwata." Ya ce, "Kar ki damu Minal, in dai addu'a ce kullum muna cikin yi miki ita. Tunda dai kin ki faɗa min, bari ni in zaɓa miki kyautar da zan baki. Zan siya miki laptop da iPad, duk da na san kina da shi, in ya so sai ki riƙa amfani da su ko da a gida ne." Farin ciki ne ya bayyana a fuskar ta, kana ta kalli Yaya Aliyu ta ce, "Na gode Yaya Aliyu, Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara ɗaukaka da arziki." Murmushi yayi saboda ya ji daɗin addu'ar da Minal ɗin ta yi masa. Hakan ya sa ya riƙo hannunta ya ce, "Na gode da addu'ar ki Minal, ke ma Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi." Ta ce, "Amin Yaya Aliyu." Haka suka ci gaba da hirarsu suna shan drinks ɗin da Yaya Aliyu ya yi musu ordering. Jafi jafi Minal ke kallon yadda mutane ke yawo a harabar gurin, kowa da abin da yake yi a wurin. Wasu sun zauna don hutawa ne yayin da wasu ke wanka a swimming pool. Wasu kuwa kiɗa ne ke tashi yayin da suke faman taka rawa a wani ƙayataccen guri da aka tanada musamman don rawa. A can gefe kuwa gurin yara ne, shi ma a keɓance yake musamman don nishaɗantar da su. Zee Baby kuwa tunda ta hango gurin hankalinta ya karkata zuwa gurin, don haka ta miƙe ta taho gurin Minal ta ce, "Anti Minal, a kai ni gurin wasan can." Idan ta Minal ta maida gurin da Zee Baby take maganar a kai. Miƙewa Minal ta yi suka nufi gurin wasan yara. Sai da suka ƙarasa gurin ne Minal ta biya aka shigar da Zee Baby gurin wasan. A nan gefe Minal ta samu guri ta zauna tana kallon yadda yara suke wasa suna jin daɗi. Motar yara Zee Baby ta hau ta fara driving tana ɗagawa Minal hannu yayin da Minal ke sakar mata murmushi. Ganin magariba ya kusa ya sa Minal miƙewa ta fito da Zee Baby daga gurin suka nufi gurin Yaya Aliyu da ke zaune kusa da swimming pool. Miƙewa yayi suka shiga mota suka bar gurin. A wani babban bakery yayi parking suka shiga. Ice cream ya siya musu da shawarma da su pizza da burger. Kana ya wuce gurin da ake biyan kuɗi ya biya suka fito. Sun fito kenan shi kuma Ahmad da Abdulaziz za su shiga gurin. Hakan yasa Yaya Aliyu ya tsaya don su gaisa. Hannu ya mika musu suka yi musabaha. "Ina wunin ku Yaya Ahmad?" Minal ta faɗa. Ganin irin banzan kallon da Ahmad ke watsa mata yasa Abdul ya yi saurin amsa mata gaisuwar da ta yi musu da fara a fuskarsa. Rashin amsa gaisuwarta da bai yi ba zai iya sa yayanta Aliyu ya ji babu daɗi. Hakan ne yasa cikin yatsa na fuska ya amsa mata da "Lafiya, ya kike?" Lura da irin banzan kallon da yake mata yasa ta ki amsa tambayar da ya yi mata. Ga mamakinta sanda Zee Baby ta gaishe su, Ahmad ya amsa mata da fara a fuskarsa har da riƙo hannunta yana mata wasa. Idan su ne ya ƙara sarƙewa suka yi kallon kallo yayin da ta ga ya ƙara jefo mata wani irin banzan kallo haɗi da ya matsa fuskarsa. Hakan yasa ita ma ta maida masa irin kallon da ya yi mata. Kana ta maida kallonta ga Yaya Aliyu ta ce, "Bari mu ƙarasa mota mu jira ka ko?" Ya ce, "Okay, ga nan zuwa." Abdul ne ya kalle ta ya ce, "Sai an jima." Duk da ranta ya fara ɓaci da kallon da Ahmad ke mata wanda ta rasa dalilin sa na yin hakan, sai kawai ta kakalo murmushi a fuskarta ta ce, "Sai an jima." Tana gama faɗan haka ta riƙo hannun Zibebi ba tare da ƙara kallon Ahmad ba suka bar gurin. Kallon da Minal ta yi masa ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba, saboda a ganin sa wannan yana daga cikin salon raini da jiji da kai da take takamar tana da shi. A yanda yake jin haushin Minal ya sa kallon da ta yi masa da sallamar da ta yi wa Abdul ba tare da ta kalli inda yake ba ya sa shi jin wani irin tsanarta ya fara ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Minal kuwa tunda ta shiga mota take mamakin yadda Ahmad yake watso mata kallon banza da yanayin yadda yake mata magana. Ta san ko a da ba wani shiri take yi da shi ba, ganin yadda yake ji da kansa da nuna mata halin ko in kula idan suka haɗu ko kuma idan ya zo gidansu ko kuma idan ita ce ta je gidansu. Hakan yasa tasu bata zo ɗaya ba. Sam halayen Ahmad na ɗaukar da kai da banzar da mutane haɗi da muskilanci ba su yi mata ba. Ranta ya ɓaci sosai da abin da ya yi mata, amma kasancewar ta marasa wa kanta damuwa yasa ta yi saurin canja tunaninta, amma ta Ta a ranta za ta ƙara yin nesa da shi dan ba za ta jori wannan kallon da shariya da yake mata ba, dan ita babu abin da ya haɗa ta da shi da zai samu confidence ɗin yi mata hakan. Basu wani jima a tsaye da su Ahmad ba, Yaya Aliyu ya yi musu sallama ya nufi mota inda su Minal ke jiran sa ya shiga suka tafi gida. Bayan tafiyar Yaya Aliyu ne Ahmad ya ja wani gajeren tsaki. Mamakin tsakinsa Abdul ya yi dan shi bai ga abin da yake wa tsaki ba. Harar wasa Abdul ya watsa masa ya ce, "Kai kuma kai da wa kake tsaki?" Bai ba shi amsa ba sai ma hararsa da yayi ya ƙara jan wani tsakin ya shige cikin bakery ɗin ya bar Abdul ɗin a nan tsaye. Dariya Abdul kawai yayi kana a bayyane ya ce, "Taɓaɓɓe kawai, in ba iskanci ba mutum yayi ta faman jin tsaki shi kaɗai kamar wani mai iska." Yana gama faɗin haka ya bi bayansa da sauri. Bayan sun gama siyan abin da za su siya ne suka shiga motar Abdul ya ja suka tafi gida. Suna cikin tafiya ne Abdul ya kalli Ahmad ya ce, "Kenan Minal kanwar Aliyu ce?" Shiru ya yi masa kamar ba zai yi magana ba, don har yanzu bai daina jin haushi da bakin cikin abin da Minal ɗin ta yi masa ba. Ji yake yi kamar ya bi ta ya koya mata hankali, don a rayuwarsa baya son raini. Abdul ne ya katse wa Ahmad tunani da cewa, "Kai fa wani lokacin Ahmad ba ƙaramin ɗan iska bane wallahi, kana ji ana maka magana sai kai wa mutum shiru." Ahmad ya ce, "Ƙanwarsa ce, akwai wani abun ne?" Abdul ya ce, "No, kawai dai na tambaya ne, gaskiya yanayin Minal yana burge ni, babu ruwanta, ina son mace irin haka." Shiru Ahmad yayi ba tare da yayi magana ba, dan takaicin Abdul ɗin ne ya fara kama shi. Ba tare da Abdul ya lura da yanayinsa ba ya ce, "Ahmad, da zan baka shawara ka ji, sai in ce ka nemi Minal, dan na lura yarinyar ba ta da hayaniya, za kuma ta dace da kai." "Enough, bana son wannan rubbish ɗin Abdul," Ahmad ya faɗa yana jefa masa wani hargitsatsen kallo. Cikin hasala Ahmad ya ci gaba da cewa, "Ina tunanin baka cikin hankalinka ne da zaka haɗa ni da wannan yarinyar. A ta ina ka ga mun dace da ita har kake tunanin haɗa ni da ita? Bari in gaya maka Abdul, Minal bata daga cikin kalar matan da nake so. So please Abdul, kar ka ƙara haɗa ni da ita, ka ji ko?" Mamaki ne ya kama Abdul ganin yadda Ahmad ɗin ya ɗau maganar da zafi daga ya haɗa shi da Minal. Hasali ma shi bai ga aibin Minal ɗin ba, duk da ba zama yayi da ita ba, amma yanayinta ya nuna tana da nutsuwa ba kuma za ta yi hayaniya ba. Ya ce, "Yanzu wai Ahmad, daga na gaya maka wannan maganar shine kake wannan faɗan? Daga baka shawara sai ya zama laifi? Ka san dai ba zan baka mummunar shawara ba, dacewar ku na gani shi yasa na yi maka sha'awarta." Katse shi Ahmad ɗin yayi da cewa, "Waya ta yaya muka dace? Kai kake ganin dacewar, amma ni ban ga dacewar ba. Please Abdul, mu bar maganar nan haka dan raina ƙara ɓaci yake yi. Idan kuma kai ke son ta, zaka iya zuwa ka same ta ka faɗa mata, wataƙila ta yi marhaban da kai, dan na ga yanda kake yabanta tamkar ka zauna da ita ne na tsawon lokaci ka kuma san halayenta." Murmushin takaici Abdul yayi ya ce, "Kai kanka Ahmad ka san da santa nake yi zan iya fitowa in faɗa maka, dan bana ɓoye abin da yake cikin zuciyata. Ka san idan har da santa nake yi zan iya tunkarar ta in faɗa mata, sai dai kai kanka ka san ka faɗa hakan ne dan daɗin bakinka. Ka san irin son da nake yi wa Minat ba ƙaramin so bane wanda har zai sa na ji son wata a cikin raina da war haka. Tana kyautata min a zamantakewar mu na auratayya da ƙoƙarin kyautata min ta kowane fanni. Kaga kenan ban ga abin da zai sa na yi ƙoƙarin son wata ƴa mace ba a cikin zuciyata, bayan duk da na san so ba shawara yake yi da mutum ba a lokacin da zai shiga cikin zuciyarsa." Ahmad ya kalle shi yana taɓe baki ya ce, "Ai kai ne naga kamar kana son takura min da maganar yarinyar, idan kai halayenta sun yi maka to ni ba su yi min ba. Ka san an ce shan koko ɗaukar rai ko?" Nazarin sa Abdul yake yi yana mamakin saurin ɗaukar zafin Ahmad. Shi fa shawara kawai ya bashi, amma ji yadda ya dage yana faɗar magana kamar ya ce masa dole sai ya auri Minal. Girgiza kai kawai Abdul ya yi kana ya ce, "Ka yi haƙuri Ahmad, ban san maganar za ta yi maka zafi ba da ban faɗa maka ba." Kallon sa Ahmad ɗin yayi ya ga yadda yanayin Abdul ɗin ya canja, da alama maganar da ya faɗa masa ce ba ta yi masa daɗi ba. Shi kansa ya san bai kyauta ba yadda ya yi masa magana da faɗa don kawai ya bashi shawara. Jikin shi ne ya yi sanyi, cikin kwanciyar murya ya ce, "I'm so sorry Abdul, raina ne yake a ɓace, amma ba wai ina nufin na ɓata maka ba ne." Murmushi kawai Abdul ya ce, "Kar ka damu Ahmad, raina bai ɓaci ba, sai dai ina baka shawara Ahmad a matsayinka na abokina, ka rage wannan zafin zuciyar taka." Shi ma murmushi Ahmad ɗin ya mayar masa ya ce, "Na gode sosai da wannan shawara taka, kuma insha Allahu zan gyara." Da aka saka canja zuwa wata hirar har suka ƙarasa gidansa Ahmad ya yi dropping ɗinsa kafin ya yi masa sallama ya tafi. Ranar wata Talata da yammaci, Minal na kwance a jikin Ummi suna taɓa hira irin ta ‘ya da uwa. Limshe idon ta Minal ta yi kamar mai bacci. Hakan ya sa Ummi ta yi zaton ko bacci ta fara yi, ta mai da hankalinta ga kallon talabijin. Uwale mai musu aiki ce ta shigo da sallamar ta cikin ɗakin. Amsa mata Ummi ta yi, kana ta bata izinin ƙarasowa cikin ɗakin.
Ummi ta ce, "Ya aka yi ne, Uwale?" Cikin ladabi Uwale ta ce, "Hajiya, daman sallama ake yi da uwar ɗaki na a waje, yanzu nan aka aiko ta nemi mai gadi." Minal, wanda tun san da ta ji abin da Uwale ta faɗa yasa ta ƙara gyara kwanciyarta a jikin Ummi, alamar baccinta yayi nisa. Kallon Uwale ta yi ta ce, "Gashi kuma yanzu ta fara bacci, bari in tashe ta tunda kin ga yamma ma ta yi, babu kyau baccin yamma. Je ki faɗa wa Tanimin ki ce ya sanar da bakon ga ta nan zuwa." Uwale ta amsa wa Hajiya da to. Ummi ce ta shiga tashin Minal, wacce har yanzu ta ki buɗe idanuwanta. Ummi ta ce, "Haba Minal, ki tashi mana, kina jin kin yi bako a waje, ki tashi ki je gurin sa kin ji." Buɗe idon ta Minal ta yi ta tashi daga jikin Ummi, kana ta mararece ta ce, "Ummi, bacci fa na fara yi shine kika tashe ni?" Ummi ta ce, "Bako kika yi a waje, ki tashi ki je ki same shi kar yayi ta jiran ki. Kin ga na ma manta in ce a kai shi ɗakin baki." Cikin shagwaba Minal ta ce, "Ummi, babu wanda muka yi zai zo guri na fa, ina hutawa ta kawai zai zo ya wani takura min." Ummi ta ce, "Ki tashi ki je mana Minal, ba na son dogon zance, ai ba sai kayi da wani zai zo gurin ka ba yake zuwa ko, kawai dai ki je ki ji me ke tafa da shi." Miƙewa Minal ta yi kana ta amsa da cewa, "To Ummi." Tana gama faɗar haka ta nufi ɗakinta ta ɗauko mayafinta ta yafa a saman kanta ba tare ta tsaya ta yi kwalliya ba. Fitowa harabar gidan ta yi ta hango wata mota kalar ash color. Ƙarasawa ta yi ta hango wani matashin saurayi wanda ba zai wuce shekaru 32 zuwa da uku a duniya ba. Sallama ta yi masa kamar ba ta so, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Amsa mata sallamar yayi ɗauke da yalwataccen murmushi a fuskarsa. Kallo yake jefa mata mai ɗauke da sirrika da dama, wanda hakan yasa ta fara takura da kallon da yake mata. Ganin kallon ba na ƙara ba ne yasa ta ƙara ɗaure fuskar ta tace, "Malam, an ce kana kira na, ina fatan lafiya." Murmushi ya ƙara sakar mata kana ya ce, "Ran gimbiya Barista Minal ya daɗe, ina fatan na same ki lafiya." "Lafiya lau," ta amsa masa taƙaice. "Congratulations Minal for your graduations." Matashin saurayin ne ya faɗa mata haka. Minal ta ce, "Thank you very much. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina son na gabatar miki da kaina. Ni dai sunana Muktar Ibrahim, ina aiki ne a Microfinance Bank a nan Abuja. Na ganki ne a liyafar dad ɗinki ya haɗa miki na kammala karatunki. A lokacin na yi escorting ɗin dad ɗina, wanda ya kasance ɗaya ne daga cikin abokan dad ɗinki. Tunda na ganki na kamu da sanki, na san irin wannan san shi ake kira love at first sight. Tun a wannan lokacin na kasa samun peace of mind. Dan kin hana ni sukuni duk a dalilin sanki da na kamu da shi. Ina fatan samun gurbi a zuciyarki." Tunda ya fara wannan jawabin take sauraron sa, sai da ya gama bayanin sa sannan ta dago ta ƙara kallon sa a taƙaice. A kallon da ta yi masa a takaicen bata hango wani aibu a gurin sa ba. Hasali ma daga ganin shi ka san kuɗi ya zauna a gurin shi. Sannan kallo ɗaya zaka yi masa ka fahimci ɗan boko ne. Sannan kuma yana da kyawun da dukkan wata ƴa mace da ya nema za ta iya amincewa da shi. Sai dai duk wannan qualities ɗin da yake da shi bata ji ya shiga cikin zuciyarta ba. Ba kuma ta jin za ta amince masa alhalin bata ji son shi a zuciyarta ba. Sai dai ba za ta iya fitowa kai tsaye ta ce masa ba ta son sa ba, don idan ta yi hakan kamar ta wulaƙanta shi ne. Tana ganin duk mutumin da ya ce yana son ka ya gama maka komai, ko da kuwa kai baka son shi. Ita mutum ce mai magana ɗaya, hakan yasa ba ta so ta yi deceiving ɗin shi. Don haka ta ce, "Muktar, na gode sosai da irin son da kake min. Ina fatan bayanin da zan maka zai sa ka yi min kyakkyawar fahimta. A yanzu ba na ra'ayin soyayya, hakan yasa na ga gara na fito na gaya maka gaskiya don kan na yaudare ka. Ina fatan ka fahimce ni." Nazarinta yayi kana ya ce, "Why Minal? Me zai hana ki yin soyayya a yanzu bayan kin gama karatunki? Bayan nan ma kuma kin girma, ya kamata a ce kin fara yin soyayya. Ina ganin ya kamata ki yi accepting ɗina, don ina tabbatar miki zan iya koya miki yadda zaki so ni har ma ki manta da wannan ra'ayin naki na kin yin soyayya. Minal, it's not easy to fall in love. Love is life." Kalamansa sai da suka saka ta murmusawa don ta fahimci Muktar irin simple mutanen nan ne. A ra'ayinta tana son namiji simple don irin su suna da daɗin zama. Sai dai ta rasa me yasa ba ta jin sa har cikin zuciyarta. Da za ta iya da ta ba shi dama, don gaskiya Muktar ya fi wasu da ke neman soyayyarta. Sai dai ba za ta iya yin hakan ba. Ta ce, "Ka yi haƙuri Muktar, da zan iya janye ra'ayina to da kana daga cikin waɗanda zan ba wa damar yin soyayya da ni. Sai dai har yanzu ban janye daga ra'ayina ba saboda ina da dalili na na yin hakan. Duk da bana soyayya, amma na san wasu daga cikin challenges na soyayya. Bana so tun a yanzu na fara ɗaurawa kaina damuwa akan soyayya. Na fi so idan lokaci ya yi sai in yi soyayyar a nutse. Ina fata ka gane abin da nake nufi ko?" A bayanin da Minal ta yi mishi ya fahimci cewa bai samu gurbi a zuciyarta ba ne, shi yasa ta biyo masa ta wannan hanyar, shi yasa ta nuna masa dabarar su irin ta lauyoyi.
Hakan da ta yi ba ƙaramin burge shi ta yi ba, wanda har yake jin ina ma Minal za ta amince da shi, don ya san ba ƙaramin dace zai yi ba. Sai dai tunda ya fahimci bai samu karɓuwa a zuciyarta ba, zai yi ƙoƙarin sawa kansa haƙuri, don baya so ya tilasta wa mace ta so shi, ya fi son mace ta so shi don ra'ayin kanta. Shi yasa salon da Minal ɗin ta wajen nuna masa ya haƙura da ita ba ƙaramin girma ya ƙara mata idanunsa ba. Ya san da wasu 'yan matan ne da kai tsaye za su fito su faɗa masa ko kuma su yi masa kora da hali, amma ita Minal sai ta fito masa ta hikima. Muktar ya ce, "Na gode Minal da lokacin da kika bani, na gamsu da bayananki, sai dai a matsayina na wanda ya girme ki zan baki shawara akan ki janye wannan ra'ayi naki, ko da ba ni kika tsaya kika fitar a matsayin gwaninki ba, yanzu kin riga da kin girma, ya kamata a ce kin tsayar da wanda zaki aura, kin ji?" Hakika wannan shawarar da Muktar ya bata ta ji daɗin ta, ta san kuma dukkan abin da ya faɗa mata gaskiya ne. Ta ce, "Na gode Muktar, insha Allahu zan yi amfani da shawarar da ka bani." Murmushi yayi ya ce, "You are highly welcome, Barrister Minal." Ita ma murmushin ta yi ba tare da ta yi magana ba. Muktar ya ce, "Idan babu damuwa, ina neman alfarma a gurinki, ina buƙatar phone number ɗinki, zan dinga kiranki muna gaisawa lokaci bayan lokaci." Jim ta yi alamar tunani, kana ta bashi nambar tata. Motarsa ya buɗe ya ciro siyayyar da ya yi mata ya bata, amma fafar Minal ta ƙi karɓa. Duk yanda ya so Minal ta karɓi siyayyar nan da ya yi mata, amma ƙi ta yi. Ita tana ganin hakan bai kamata ba, sannan zubar da aji ne. Daga zuwansa na farko sai ya ɗauki siyayyar da ya yi mata ya bata, sannan kuma ta karɓa, alhali ta nuna cewa bata yi accepting ɗinsa ba. Hakan ya nuna abin hannunsa take so ba shi ba kenan. Haka ya ƙyale ta, ya yi mata sallama ya tafi. Ko da ta koma bata faɗa wa Ummi yanda suka yi ba, don ta san faɗa za ta yi mata akan kin amincewa da Muktar ɗin da bata yi ba. Don yawanci faɗan da Ummi ke mata bai wuce akan mayar da hankali ta tsayar da ɗaya daga cikin waɗanda suke neman aurenta ba. Sai dai ita a ɓangaren ta har yanzu bata samu wanda ya kwanta mata a rai ba, sannan ita ba ta son matsawa kanta akan soyayya, don ta ga yadda wasu ke shan wahala a kanta. Shi yasa kullum burinta shine bai wuce ta samu wanda zai so ta tsakani da Allah ba, ita ma kuma ta so shi cikin yarda da kulawa. Sanda Ummi ta tambaye ta wanda ya sallama da ita, bata fito ta faɗa wa Ummi gaskiyar maganar ba, illa cewa da ta yi wani friend ɗinta ne ya zo taya ta murnar kammala karatu. Da wannan ta samu ta taɓa ɓangaren ta, kasancewar kiran salar magariba da aka fara yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.